أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. جماعة uwa musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Yammaci Mai Albarka, wanda shiri ne da ko a ce zama ne da muke yi domin wato karanto kaɗan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma da manufa ta nusashe da ‘yan uwa ma'an'anoni na abin da aka karanta daga cikin zancen Allah Maɗaukakin Sarki domin a gudu tare a tsira tare. Kuma wannan ina ga shi ne yanki na 53 insha Allah ta'ala, wanda a yau mun karanto waɗansu ayoyi ne a cikin Suratul Ahzab, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kyakkyawan abun koyi ya kasance gare ku dangane da al'amarin da ya shafi manzon Allah, ɗan saƙon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah Maɗaukakin Sarki salin alim, kuma ga wanda yake tuna Allah Maɗaukakin Sarki da yawa, ma'ana yake ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, yake tuna Ubangiji ta'ala a cikin lamuransa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, sai ce wa zakara Allah kathira, sai ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzab. A yayin da kafin mu je da nisa, wannan aya a dunkule tana karantar da mu ne al'amarin da ya shafi kwaikwayo da bin tattaki gami da wato zama akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rayu akai, ya aikata a cikin rayuwarsa tun daga rayuwa irin ta yau da gobe har al'amarin da ya shafi addini, wanda babu wanda zai tsira, babu wanda zai kuɓuta tun daga gidan duniya ya zauna lafiya face sai ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Babu wanda zai tsira a gobe alkiyama face sai ya bi kuma ya yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ko kuma ya ga ana yi bai hana ba. Bayan Allah, a cikin waɗansu ayoyi a cikin wannan Qur'ani da muka karanta, Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum.
Ya ku waɗanda kuka imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah idan suka kiraye ku zuwa ga abin da zai raya. Tabbas haka lamarin yake. Duk abin da musulunci ya zo da shi, shari'ar Allah, babu abin da ya zo ya girmishe ɗan adam ya hana shi sakat ko kuma rayuwa ingantacciya. Da wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idza da'akum lima yuhyikum, to ku ansa. Kuma abubuwa ne da za su wato samar mana da rayuwa masu kyau. A wata ayan ma Allah Maɗaukakin sarki cewa ne, laqad ja'akum rasulun laqad ja'akum fi rasulin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Lallai wato wannan annabi ya zo daga cikin ku, abubuwan da ke takura muku suna ɓata mishi rai, ya kuma zo muku abubuwan da ke wato ya zo muku da shi masu sauƙi ne ko kuma masu taushi ne ko kuma wato masu rahusa ne da rangwame, wanda in kun yi ba za ku samu matsala a cikin al'amuran ku ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ba da labari dangane da waɗanda suka haɗu da shi suka rayu da shi. Yace walamma ra'al mu'minuna al-ahzab, a yayin da mu'minai suka ga tawagar arna sun zo za su yaƙe su, wanda Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wai mutane suna ganin sun yi imani ne ba za a jarraba su ba. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, hakika sai Allah wani sarki ce hakika mun jarraba waɗanda suka zo kafin su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, da haka ne Allah Maɗaukakin sarki zai tantance waɗanda suka yi gaskiya a cikin abin da suka ce sun yi na imani. Wala ya'lamanna a kadibin, kuma da haka Allah zai bambance waɗanda su sun ƙarya suka yi dangane da lamarin imaninsu. A can gaba tuna ga cikin suratul Ankabut kenan, Allah ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Da haka ne Allah Maɗaukakin sarki tabbas zai bambance waɗanda suka yi imani na gaskiya da kuma waɗanda maƙaryata ne munafikai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da mu. Abinda muke so faɗa a nan gurin shi, tabbas Ubangiji ta'ala zai gwada ka bawan Allah, zai jarraba ka, ya da gaske kake yi na al'amarin da ya shafi imanin da ka furta ko kuma ka ƙudirce ko kuma ka gaya wa mutane cewa ka yi imani da Allah. Ubangiji ta'ala zai gwada ka ga da gaske kake yi ko kuma ƙarya kake yi, munafinci kake yi. Da wannan Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabi al'umman muminai da shigowa ko kuma zuwan waɗansu daga cikin arna suka yi takuku suka zo domin yaƙar al'umman musulmi. Idan mutanenmu ne a yau, guduwa za su su ce sun fasa musulunci, amma al'umman muminai bayan Allah kun san me suka ce? Hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Lalle wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suka mana alƙawari cewa al'ummar duniya za su zo su yaƙe mu akan wannan addini. Me zai faru? Sai suka ce wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Allahu akbar. Allah ya ce mu'minai suka ce tabbas Allah yayi gaskiya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi gaskiya. Allahu akbar. Bayan Allah, kai ka san ko a nan aka tsaya lamarin da ya shafi imani tsakaninka da sahabbai, tsakaninka da muminan farko, wallahi akwai bambanci tazara mara iyaka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce bayan Allah, la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Ya ku ɗan shi'a da kuke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sani kun ji irin aikin da suka yi suka zama sahabbai. Imani suka yi, imani ɗan gaske, sun yadda da Allah, sun yadda da manzon Allah a sa'ilin da mutanen duniya suka juya wa manzon Allah baya. Ubangiji ta'ala ya yadda da su, su ma sun yadda da shi, don haka ba su cancanci zagi ko mithqala dharratin da gare ku ba, kuma ba za ku yi imani cikakke ba wallahi sai ran da kuka ga kima da mutuncin Allah Maɗaukakin sarki da na manzannin Allah Maɗaukakin sarki da na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Bayan Allah suka ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Bari ku ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Sai ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Kai, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarinsu a wata aya.
Yace ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika butuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wallahi sai da Allah ya girgiza su, rai ya zo har makoshi a sa'ilin da aka zo ake fafata yaƙi. Amma babu abin da ya ƙara musu bayan Allah illa imanin wa taslima, sai ne ni wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da ɗan karen imani. Allahu akbar. Shi yasa ko ta aya wacce ta bayyana yadda al'ummar sahabbai wato suka samu kansu a yayin da za a je yaƙi. Waɗansu daga cikinsu kuka suke yi, Allah ya ce an ɗaga muku ƙafa. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah ya ce babu laifi ga waɗanda suka zo wurinka ba su da abin da za su iya ɗaukar ɗawainiyan kansu su je yaƙi, an ɗaga musu ƙafa. Da suka zo wurinka kai ma ce musu kai ba ka da shi, suka juya baya wa a'yunuhum tafidu min ad-dam. Bawan Allah, idan addini bai samu abin da ya cancanta ya samu daga gare ka ba, dan Allah farin ciki kake ko bakin ciki? To ka ji dai sahabbai kuka suke yi saboda tsabagen bakin ciki. Akwai wata aya da Allah madaukakin sarki ya ba da labari, yace wato alladina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah madaukakin a cikin sa ai akwai munafikai ko? To shine sai Allah madaukakin sarki ya ce a cikin waɗannan da suke mu'minan to akwai waɗansu rijalu gwaraza zaratan mazaji, sadaqu ma ahadullah alaihi. Wallahi alƙawarin duk da suka yi wa Allah madaukakin sarki, in ji Allah madaukakin sarki ya ce wallahi sun cika, sun cika wannan alƙawarin. Ya ce faminhum man qada nahbahu, a cikinsu akwai waɗanda alƙawarin da suka yi manufarsu sun cika ta ta cika. Dan an taɓa zuwa yaƙi, aka zo aka raba ganima, wani daga cikin sahabbai, Allahu akbar, da aka ba shi ganima ya ce ya Rasulallah, wallahi ni ba ina so ba. Wannan daga cikin wato sahabbai ya ce ya Rasulallah, so nake yi wato aje yaƙi a harbe ni da kibiya a wuya ni shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kalle shi ce in har da gaske kake yi, Ubangiji ta'ala zai cika ma. Wallahi kuma haka lamarin ya faru. Akwai waɗanda an je yaƙi da su ba samu damar zuwa ba, suka ce wallahi sun yi wa Allah Maɗaukakin sarki alƙawari, duk ran da Allah ya ƙara haɗa su da arna, wallahi Allah zai ga abin da za su yi na bajinta. To ko akwai waɗanda Allah ya ƙara haɗa su da arnan, kuma sai da abin wato sai da Ubangiji ta'ala ya ga abin da ku suka yi ɗin. Akwai waɗanda kamar su irin su Anas ɗan Nadar, wallahi da aka zo aka yi mai sara saboda shiga da kutsawa cikin arna, wallahi da aka gama yaƙi ba iya gane shi ba. Allahu akbar. Sai ta ɗan yatsa shi aka iya gane shi, duk jikin shi tsara ne da tsoka. Bawan Allah, kai irin waɗannan ne? Ya kai ɗan shi'a ta ƙadari da kake zagin sahabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithlu uhudin dhahaba ma balagha muddi ahadihim wala nasib. Yace wallahi kada ku zagi sahabbaina, domin inda ɗayan ku zai zo ya ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinare, gold kana da shi kamar dutsen Uhudu, ka ɗauka ka bayar fi sabilillahi. Shi sahabi ya ɗauki mudu na koma menene ya bayar, wallahi nashi ya fi naka daraja. Me yasa? Imanin shi ya fi naka, bawan Allah. Shi ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan da ya gama bayani, wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Akwai waɗanda suna jira ne, jira suke yi lokaci yayi su wa Allah Maɗaukakin sarki bajinta. Allahu akbar. Yace wa ma baddalu tabdila, Ubangiji ta'ala ya ce ko ba su canza ba, ana ba su yi ridda ba, ba su yi butulci ba. Ai a cikin munafukai akwai waɗanda suka zo suka rinka yi wa Allah Maɗaukakin sarki alƙawari na ƙarya, kamar yadda ya ba da labari a cikin suratul Tauba: wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin, falamma atahum Allah min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun, fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikinsu akwai waɗanda suka rinka yi wa Allah Maɗaukakin sarki alƙawari na ƙarya, cewa ran da duk Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu falala tashi. An san me falalan? Kuɗi. Yanzu ba ka ganin mutane abubuwan da suke yi? Kaga mutum in ya ji talauci zai zo majalisa ya dinga zabga alƙawari, har ka jima wani yana cewa wallahi duk ran da Allah Maɗaukakin sarki ya wadata ni za ku sha mamaki. Wallahi ran da ko ya samu aiko sai a sha mamaki. Me zai faru? Tsallakewa zai yi ya gudu, sai ran da abin da Allah ya bashi ya ƙare sannan zai dawo. Da me zai dawo muku? Da koke. Da me zai dawo muku? Da uzurora. Da me zai dawo muku? Da labarai na ƙarya. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce yayin da Allah ya ba su sai suka zamo marowata, suka juya baya, suka rinka taurin kai. Ubangiji ta'ala sai ya ce maye wannan abin a cikin zuciyarsu da munafinci da kuma mene da azaba da za ta same su a gobe alkiyama. Ya ce ila yawmin yalqawnahu bima akhlafu Allah, na abin da suka saba wa Allah madaukakin sarki. Bayan Allah, me muke so din mu faɗa a waɗannan ayoyi da Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin suratul Ahzabi da muka karanto? Shine sahabbai suna da daraja, kuma Allah ya bayyana falalarsu, kuma bawan Allah haka nan zaka haƙura inda gaske kai mai imani. Akwai wata aya da Allah madaukakin sarki ya ce a walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suka zo a bayan suwa, bayan muminan farko, yaquluna rabbana, zaka ji waye muminan farko? Sahabbai. Zaka ji suna cewa wato ya Allah ka gafarta mana da ƴan uwanmu da suka rigaye mu yin imani. Ka ganka a yau idan har sahabbai ba sa samun addu'a na gari daga gare ka, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana kai ba mutumin kirki ba ne, kai ba mai imani ba ne, kuma kai ba ɗan uwan sahabbai ba ne. Me yasa? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ga nan ya ce yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya ku ɗan Shi'a, wai me sahabbai suka muku ne? Dan sun yi imani? Dan sun yi imani shine matsalar. Sannan kai ne kake zamowa mizani da za ka yi justifying imanin wani a wannan duniyar, kai da ka zo daga ƙarshe bawan Allah shekara 1000. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya ta biyu. Bayan Allah sai cikamakon ayan ta ce يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. يا الله ككسا mana kulli da gaba da kiyayya tsakaninmu da waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, kai ɗin nan mai taushin hali ne, kuma ya Allah kai mai jin kai. Ya Allah, muna roƙon ka ƙara ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yarda da daraja. Ya Allah, duk wanda baya ƙaunar su, ya Allah ka tsine mishi albarka. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Shine sai Allah madaukakin sarki a cikin makon wancan aya ya ce wa raddallahu alladhina kafaru. Allah madaukakin sarki ya mayar makafirai bi ghaizihim, da kullun da suke da shi dangane da al'ummar musulmi. Lam yanalu khaira, ba su taɓa samun wani abu na alheri da zai amfane su ba tsakaninsu da al'ummar musulmi. Mana dama arna da kafirai da munafukai ba abin da suke wa al'ummar musulmi sai hasada, sai baƙin ciki. Allah ya ba mu labari, Ya ce mene? Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Amma kun san abun ban mamaki? Allah ya ce walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Allah ya ce arna waɗanda ake ce ma Yahudawa da Kiristoci da kafirai ba sa ƙaunar ku. In ma akwai waɗanda za su ɗan nuna sassauci, su ne waɗannan da ake ce ma Kiristoci, Nasara. A suratul Baqara Allah ya ce to su kansu ba za su yarda da kai ba, sannan Yahudawan ma ba za su yarda da kai ba sai ran da ka bi tafarkin su. Da haka bawan Allah, musulmi shine dan uwanka. Shine sai Allah madaukakin sarki ya ce wa kafallahu al-mu'minina al-qital. Allah ya isa wato ya zamto wato wadatacce game da shigar ma mumini yaƙi. Allah ne kaɗai ya isa, ya isa, ba wanda zai iya taimakon ka bawan Allah fiye da Allah Maɗaukakin sarki. Shine sai cewa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa bawan Allah ka sani Allah qawiyyan ne, ɗan karan ƙarfi ne, azizan mabuwayi. Wannan yake nuna ma ka saki kowa ka kama Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda zai taimake ka wallahi sai in Allah Maɗaukakin sarki ya yarda, amma babu wanda kuma zai yarda ya taimake ka kuma taimakon ta yiwu wai Ubangiji ta'ala bai yarda ba. Kuma ran da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi taimakon ka ko kowa bai yarda ba sai taimakon ya isa. Don nan nake jawo hankalin ɗan uwa, mu shiga taitayin mu, mu dawo mu faɗaku game da ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Yau za a ga mun tsawaita, wallahi ayoyin ne suka zo a haka. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wato sada mu a wato zama na gaba, inda za mu kalli waɗansu ayoyin da ba waɗannan ba, domin mu ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da manufar da muka ambata a ɗazu, a gudu tare a tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.